وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyar ranar Asabar, 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 20 ga watan tara, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasul littafin Al'adkar na Al-Imam Nawawi, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 179 a shafi na 194, sabon babi a tsakiyar shafi na 134, hadisi mai lamba 453. Allah ya ji Imamu Nawawi ya ce: babu ma ya kulu idan hajatar rihu, babu abin da mutum zai faɗi na zikiri a lokacin da iska ta taso. Yanzu da yana magana akan ma ya taɓo maganar roƙon ruwa, da haka akwai maganar ruwan sama. To magana ruwan sama ko ruwan sama kan iya tahowa da iska, ko damuna na zuwa da iska da cida da aradu da walƙiya da makamantansu. To duk irin waɗannan abubuwan na halittar Allah wa sarki, akwai zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, wanda musulmi idan ya yi zai samu lada kuma ya amfane shi, maimakon mutum wani ya ihu ko kuma wani ya fashe da kuka in ya ga irin waɗannan abubuwan ko hankalinsa ya tashi. To ga zikirin da ake yi. Rawaina fi Sahih Muslim an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, take cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan asafat ar-rih, idan iska ta taso da ƙarfi, shi ne asafa. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Yake ce: Allahumma inni as'aluka khayraha, Allah ina roƙonka alkhairin wannan iska, ita kanta za ta iska, ina roƙonka alkhairin ta, wa khaira ma fiha, ina roƙonka alkhairin da ke cikin ta wanda ta kunso na alkhairi da amfani, to Allah ina roƙonka. Wa khaira ma ursilat bihi, ina roƙonka alkhairin abinda aka aiko ta da shi, ko a arsalta a wani ya arsalta, kai Allah ka aiko ta da shi, ko kuma arsalat bihi, ta taho da shi iska, da abin ma ta shi ina muna roƙon alkhairin sa. Wa a'udhu bika min sharriha, Allah ina neman ina kukewa da kai daga sharrin iska, wa sharri ma fiha, wa sharri ma fiha, da sharrin abin da ke cikin ta kunso, wa sharri ma ursilat bihi, da sharrin abin da aka sako ta da shi, ta taho da shi. Dole shi ne zikirin da idan mutum iska ta taso da gudu sama a lokacin damuna da ake samun iska daban-daban. To wannan zikiri ne cikakke mai haɗe da addu'a. Wannan ya nuna maka abubuwa da yawa suna da alkhairi, suna da sharri. Ba ko da yaushe wanda kake gani a zahiri alkhairi ba ke zama alkhairi, zai iya zama yana da sharri. Haka kuma akwai abin da kake gani shi a zahiri kuma sharri ne, yakan zo da alkhairi. Kamar ɗan adam ne, shi ma yana da irin wannan alkhairin da sharri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ce a wajen khutbatul haja: inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina. To ina neman tsarin Allah daga shegantakar kawunan da muke da shi.
Da haka mutum yana da alkhairi, shi ma yana da sharri. Da haka in yamma ɗaya daga ciki ba abun mamaki ba ne daga mutum ya yi alkhairi, ya yi dama yana da shi, haka ma sharri. To irin waɗannan abubuwan su ma haka, sai mutum ya riƙa roƙon Allah alkhairi, sai ga ya sami alkhairin abu. Sai ga kowa yana cewa, ko wani suna cewa a iskar da ta yi musu ɓarna, kai kuma lokacin ta zo maka da ka ƙaru, ka amfani, ka kuma sai ga Allah ya kare ki sharri. To Allah ya taimake mu a lokacin ta ne. وروينا في سنن أبي داود وابن ماجه بإسناد حسن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. سيدنا أبو هريرة Allah ya ƙara masa yadda yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: الريح من روح الله تعالى، تأتي بالرحمة وتأتي بالعذاب، فإذا رأيتموها فلا تسبوها واسألوا الله خيرها واستعيذوا بالله من شرها. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce الريح, kuma iska da kuke ganta, min ruhillah, tana daga rahman Allah ne ga bayi, ita rahman Allah ne ga bayinsa. Ta'ati bir rahma, tana zuwa da alheri da rahama da jin kai, wa ta'ati bil azab, ana kuma aiko ta da azaba kan wasu marasa ji. Da ku abin za ku kai, fa idza ra'aytumuha, da kun iska ta taso, fala tasubbuha, ba zagin ta za ku yi. An ce zagi ba sai ka ce wani iska iska ba, ana ko ka tare ta, ka wani abu mara kyau ga wani ita. Wasu Allah khaira, roƙi Allah alkhairi ta ne. Wasta'inu billahi min sharriha, ku nemi ƙarin Allah wa sarki daga sharrin. To ya ke neman ake roƙon Allah alkhairin iska, ya kuma ake neman ƙarin Allah daga sharrinta? Shi ne wancan hadisin da ya zo daga baya, ya zo da farko a babu Allahumma inni as'aluka khaira wa khaira ma menene ma fiha wa khaira ma ursilat bi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bi. To shi ne da ni ne wannan hadisin na fara kawo a san ya matsayin iska take. Kun ga irin waɗannan abubuwan dama shi a tarbiyyar musulmi ma ba da ce ya zagi. Da abin da kake ganin ka zai bata maka rai, akwai zikirin da aka ce ka yi, sai ka kuɓuta daga sharrin su. Kuntu na ce ji al-Imam Nawawi, qawlu sallallahu alaihi wasallam ya rawillah bi fatahi rai, ka ce raw ba ruhu ba. Qala ulama, malamai suka ce ay min rahmatillahi bi ibadihi, tana daga cikin rahmar Allah ga bayansa. وروينا في سنن أبي داود والنسائي وابن ماجه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى ناشئة في أفق السماء. النبي صلى الله عليه وسلم idan ya ga mai tasowa daga sasannin sama, shine ma'ana ya ga gizagizai na farko farkon nan da suke fara tasowa su haɗu, hadari ya taso, tarakar amala, sai mun da Allah ya bar aikin da yake. Wa in kana fi sala, ko sallah yake, sai ya dakatar, saboda sanin Allah da sanin irin waɗannan abubuwa na halittun Allah ko kusa ba irin kai ba ne ba lokacin saboda kuma ya ƙul, sai manzo Allah ya dinga addu'a yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min sharriha, Allah ina neman tsarinka daga sharrin wannan mai tasowa. Fa in muqira, idan Allah ya sa aka yi ruwan sama, idan wannan hadarin da ya taso ba na halakarwa ba ne, ba na sharri ba ne, na ruwan sama ne, aka yi ruwan sama ya fara zuba, sai addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta canza. Ƙara sai ya cewa: Allahumma sayyiban hani'an, wani ruwa wata ruwa sayyiban nafi'an. Allahumma sayyiban, Allah ka sanya shi ya zama ruwan sama mai zuba ko mai amfani, ma'ana hani'an mai daɗi, wanda kana kwanci kana jin daɗin ana ruwa, ba ɓarnan iska, ba ta wani abu, an ɗan yi maka farfesun ka ɗan kayan yaji, ka sha ka kwanta, kana ɗan kallon wani abu da ke baka sha'awa.
Ana ruwa mai daɗi, sayyiban hani'an kenan, mai daɗi. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam damuwar su ko damuwar al'umma ne ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san abubuwan da mu mu sani ba. Shi ya san Allah, mu mu san sa ba. To haka ake son shugaba ya fi talakawansa da wanda ke shugabanta sanin Allah, da kuma su fi shi sanin ɗabi'ar rayuwa da waɗansu abubuwa. Abin da za su gafala daga shi, shi hankalinsa na gare shi. Saboda mene? Saboda sanin wannan abu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san hadari ba ko da hadari ba ne zai zo da alkhairi. Waɗansu mutanen an wasu hadari rigirgi suna bala'in san ruwa, suka ta murna suka ce ga ruwan sama nan. Allah ya ce a azaba da kuke nema ne. Falamma ra'aw aridan ko menene mustaqbil awdiyati qalu hadha aridun mumtiruna. Aka ce bal musta'jaltum rihun fiha. Kuma da Allah ya san waye Allah, ya san ɗabi'a Allah, ya bai san irin laifin da ko kwanan shi ba. Mu san irin laifin da muka yi Allah ba. Za ka yi ganin hadari rigirigi amma ba alkhairi ba ne, halaka ne ta zo waɗansu mutane. Ba da sallallahu alaihi da ya ga irin wannan tun abin da nashi ya ga ya fara haɗuwa, zai fara addu'a yana roƙon Allah wa sarki alkhairin da ke ciki. Idan Allah ya karɓa masa ya yi ruwan sama, sai kuma ce to Allah, wannan ruwan sama ya zama wani mai amfani. To haka ake so shugaba baya bacci, damuwar al'ummarsu da tsoron musiba da halaka. Allah ya ba mu masu kwaikwayawa irin wannan da Allah. Kuntu da ce na sha bi hamzi akhiri, kalmar nashi da hamza a ƙarshe shine nashi'a, ai sahaban girgije lam yatakamal isma'u, wanda haɗuwarsu bai gama kammala ba. Farko farkon tasowar girgije wanda yake yana tasowa daga yana tasowa kafin haɗe, shi ake cewa nashi. Tun da wuri wuri Annabi sallallahu alaihi wasallam fara addu'a. Wasayyib kuma aka ce kawai sayyib da annabi ce sayyiban nafi'a bi ƙasar ya'i sayyib al-musanna mai tugo bi a ƙasa ta shi da al-musanna ta al-mushaddada mai shadda ta sayyib, wa huwa al-matar al-kathir, ruwan sama mai yawa shi ake cewa sayyib. Wa qila al-matar alladhi yajri ma'u, wani ƙauna ka ce as-sayyib shine ruwan saman da ruwansa zai gudu, ma'ana ya yawa kenan a ƙasa yana gudana, yana gudu, ba ma na ba yayi bi ba. Huwa mansubun bi fi'lin ma'ruf, wannan sayyiban an yi masa nasba ne irabi ne wannan da wani fi'ili shararre. In an tashi kaddara shi as'aluku sayyiban aw ij'alhu sayyiban, Allah yana roƙon ka ruwan sama mai yawa, ko kuma ij'alhu sayyiban, wannan ruwan da ya fara zuwa Allah ka sanya shi ya zama mai yawa. روينا في كتاب الترمذي وغيره عن أبي بن كعب رضي الله تعالى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما صلى الله عليه وسلم ياتي: لا تسبوا الريح، kada ku zagi iska. Fa in ra'aytum ma takrahuna, in kun ga abin da kuke ki, ta iska ta zo da guguwa, kwano na ɗagawa, bishiyoyi na karyewa, katanga na rawa, akwai tashin hankali a ciki, fa qulu, ku dinga cewa: Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bihi, wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi. Ya Allah, muna roƙonka alkhairin wannan iska da alkhairin abin da ke cikinta da alkhairin abin da aka umarce ta da shi. Ya Allah, muna neman tsarinka daga sharrin wannan iska da sharrin abin da ke cikinta wa sharrin da sharrin abin da aka umarce ta da shi. Qala Tirmidhi: hadithun hasan sahih. Ma Tirmidhi ce hadisi ne da yake darajar hasan sahih. Qala yake cewa fi babi an Aisha wa Abi Hurairah, Usman bin Abi al-As wa Anas bin Abbas wa Jabir. Allah ka amfana da mu. Allah ya kai mu da su da gaba, sai kuma mu zo ɗan su zikirorin da suke da alaƙa da iska. Da kuka tambaya sai a yi. Alaikum salam.
Allah zai kare ka, za ka kauce. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka inganta tsaro a yankunan mu. Allah ka tausaya mana yini. Allah ka yaye mana musibu, abubuwan da suka sha kanmu Allah ka yaye mana. Allah ka taimaki musulmai masu rauni duk inda suke. Allah ka taimake su a Gaza da Palestine. Allah ka taimake su a Sin, ka taimake su a India, ka taimaki musulman mu a ƙasashen mu da yankunan mu. Allah maɗauki sarki, ka inganta shugabancin ƙasar mu, ka inganta shugabancin jami'an mu. Allah ka ƙara wa jami'an albarka da alkhairai, ka tsare mu sharrin zamani, cikin zamani. Ɗaliban mu Allah ka musu albarka, malaman mu da ma'aikatan mu, masoya, Allah ka inganta rayuwar mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم